Zubar gadon yan yara mu je mu gaida uwata. Wannan shoci kenan.
To ni yanzu gashi zaka fita, ko karya ban yi ba, ko sisi ba ni da shi.
₦10 ce. Ko kika samu karas ko mazurfela ko ki sami yar bagala jabai na rogo da wannan ko algaragis, za ki ji daɗi.
Hanya mai haɗin zumuntar dole, rana mai rabawa kowa aiki ta faru kuma ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Bawan Mata.
Ya na ganki haka Zara baby? Wane ne ya taɓa ki taɓa tsiya? Waye idan gwalo ke jangwalo masifa a garin nan?
Haka gudun ina zaune akan 1500 za a ce mun mutunci, a ce wani in fita ba zan shiga ɗaki ba akan wani.
Ki ba shi kuɗin ɗakinsa, sannan bugu da ƙari ki ce da uwar miko ta zaɓo miki kumeman kan rago ko kan akuya dafaffe, a kela miki romo a kai.
Bawan Mata wani wake ne guda ɗaya tak ya haɗu da wata tauraruwa mai wutsiya, sun haɗu sun ɓata garin ranka ta kaf. Shiri ne mai tafiya da ƙafafunsa, mai kuma magana da bakinsa, mai kuma gani da idanuwansa, daga kamfanin Dogon Yaron Movietone.
To harka ta zo, an yi baki a gidan hajiya ifa 'yan saffa 'yan kwanya mu, saboda haka kada mu bari a bar mu a baya.
Turkuti kuti turkuti.
Haka ka tafi ka bar mu haka?
Wai don Allah don Annabi, soro za mu magana, me kike so a baki? Ina ma abin yake da har za a ɗauka a bayar?
Ofisa! Wallahi tun da gari iwaye har zuwa yanzu sai bakin ruwa ne a cikina.
₦5 in na tashi da ita ta zama ajalina. Ko dabino ko kwakwa ko mazar kwaila ko mangwaro.
Ya haɗa komai da
komai, ka haɗa mata dobin.
Bawan Mata ya ƙunshi zaratan 'yan wasa kuma zakakurai: Rabiu Rikadawa, Rabiu Ibrahim Daushe, Musa Mai Sana'a, Fatishi Uma, Ado Isa Gwanja da dai sauransu. Taken shirin Bawan Mata.
Mu girgiza matan garin nan ba da komai ba, da kuɗi.
Mata sai da kuɗi. Aure ne muka gama magana.
Wace 'yan sa'a ce wannan wacce ta ɗaga tuta?
Zara baby cikakkiyar 'yar iska ce, cikakkiyar 'yar tasha ce, 'yar bariki ce, karuwa ce, mun zaɗi man kanta. Wannan kuɗi ne kaina ba na ci ne ba. Kuɗi ne na tara su sadakin Zara baby.
Labarin shirin da kuma tsara shi Zaharaddin Abbasa Tattima, shiryawa Abdullahi Dogo, ɗaukar nauyi Anas AU Mafara, jagoran shirin Prince Abba on Top. Mataimakin mai bada umarni Zaharaddin Abbasa Tattima, umarnin shirin Baban Gida Bangis.
Mata kun iske lokaci, ku girgiza yau ranar farin cikin dangin juna.
Sama farkon zancen da za na ɗauko sama na sanya Allah shi ne ka bani iko, shi yake ban dama na miƙa sako gaida mata yan duniya iyaye gun kowa.
Tala'ita ta nuna namun ciwon.
Bawan Mata.
Ana maraba da baƙi, ita na maraba da kurwa. Ana maraba da lilo, tana maraba da lilo, domin ita ta zama lilo. Uwa ta ce ga da galle, ubanta ɗan gurgu ne. Ai ladidi kin zama gawo, ladidi kin zama gawo, so an zama gawo, matattarar tsuntsaye. Yar gada galle, yar gada galle. Yayan uwa ta ya kwanta, kanin ubanta ya kwanta. Da ta yi shiru kamar ba ta nan. Yar gadalle, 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 gadalle.
Ba wanda nake son gani sai baby.
Ah Alhaji, ai kar ka ji komai, ba a taba zuba mata mai ba kuma ba taba bin titi ba.
Kai dai baban Yasima, wallahi abin da kake baka kyauta.
Ki ci ka zo na zo.
Talkon angulu sai da kashi sun haɗa ta da ɗan kwalisa don su cuce ta.
Tsakani da Allah, tsakani da ya Rasulullahi, kuma sai ki zo ki sa ma a gaba kina ta girshe kuka.
Amma dai kai kanka ka san ya za a yi da aure na wani ya ce yana sona.
Ke charity begin at home. Charity begin at home.
Yaya yara 'yan shekara 14, 15 yawon karuwanci ba suke ba. Allah ya taimake mu, yarinya shekara 21 a aurar da ita. Ai ma farin ciki mu ne da murnar mu.
La wallahi na yadda. Kin ga da kyar da makyarkyata na samu ɗan abin da zan je in yi anko wallahi.
To idan kika bi turba da na dora ki, sai na haɗa ki da alhazan birnin tarayya.
Haba yaya, ni abin bakin ciki.
Ya ce a nemo min.
Kar ka yadda kai ƙarya ka ce mutum mutumin kirki. Ni so nake duk wani abu na tsiya ka tana tashi a cikin zuciya.
Reza yau ke ce a gari kwana biyu kin yi mini yaji.
Ayo ba dole ba barkono ma sai miki abun ai ke ce kika jawo kanki.
Ai na san ba zan kyauta miki ba.
Ki ci mun ka zo na zo.
A nan hali ya yi matsayinsa na faruwa.
Rere, ko kwaɗuwa gaɗuwa wannan su.
Ki ci mun ka zo na zo.
Mu da ma shari'a muke tara kuɗin mu da cin mutunci.
Kanki farau, ni fa na gaya miki ni fa abin kunya gaba na bashi wallahi ba baya ba.
Shirya Rabulan Zaria.
Ɗaukar nauyin shirin Abdulrahman Ash.
Ki ci mun ka zo na zo.
Mu je kan ruwan ya huce, mun matsa maka wurin.
A kala da miki bi na hankali kin je ba ƙarfin da kuwa na yi ba. Wani da ya ballo wani reshe billahi lazi na ɗauka zai kwatanta min yadda ake faskare ni ashe ga jiki na zai kare.
Ki ci mun ka zo na zo.
Umarni Abdulhamid.
Ba yarda ko amincewar kowa nake buƙata ba. Babban burina shine in cika alkawarin da na ɗauka.
Burinka Alhaji kawai magana cika alkawari?
In dai ni na haifi Murjanatu, yau ƙarfe 11 zan ɗaura mata aure da Jamilu.
In dai ni na haifi Murjanatu za a ɗaura mata aure na yadda, amma wallahi ba da Jamilu ba, ko zan yi yawo tsirara.
Ga fili ga mai doki.
Zan kuma yi sukuwa ta har da zaniya.
Allura da zare.
Wallahi da in zama aure da Jamilu garan ƙara rayuwata a karuwanci.
Kada ki je ki aikata abin da Allah zai fushi da ke. Ya kamata ki sani cewa ya ba ita take zabawa kanta mijin da za ta zauna da shi.
Tun bullowar alfijir shi da ita suke ta masifa. To amma sun daɗe suna soyayya, kanwa da wa tana ta biyayya.
Idan Allah ya yi akwai rabuwa tsakanina da ke, za mu mallake junanmu komai daren daɗewa.
Ban ƙi ma a daren ranar da aka ɗaura aure na da kai Allah ya ɗauki raina.
Sun fi son a daina hamayya.
Dunan da yake gani a ƙarƙashin gwaggwa muke.
Wannan aure da za a ɗaura shi yau, a ɗauke ɗaurin auren nan ya dawo kan Halifa.
Ai bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Na ƙauye ya sani bare alƙarya. Allura da zare.
Ko me kike so a waje na ki faɗa zan aiwatar, amma ban da wannan gobe.
To me yasa ake jayayya?
Da mahaifiyarka ni ko in tsine maka da kuma duniya ta zage ka fa wanne ka fi so?
Kai yaya wallahi ƙara ka ɗau duniya ta zage ka.
Mata miji uwa ana ta ƙiyayya.
Yau ne fa za a ɗaura aure na ƙarfe 11 na safe.
Shin me yasa abin yayo kamari su da baka maganar ban haushi? Allura da zare. Allura da zare.
Ko ya hau man sai ya faɗo.
Shiryawa Imrana Ibrahim Dio, ɗaukar nauyi Jamilu Umar, labari Abubakar A. Abubakar.
Kowane ango yana alfahari da daren tarewarsa da matarsa. Amma ni ina mai baƙin ciki a daren tarewata da ke a yau. Ni Ibrahim Khalifa. A matsayina namijin da ya aure ki yau, kuma kika tare a ɗaki na yau, na sake ki a yau saki uku. Ba abin da za ki faɗa.
Tsara labari Ibrahim Bala, sannan kuma ya bada umarni.
Sunana Barista Sa'ad Musa Kuliya, lauya mai zaman kansa.
Sunana Barista Juwaira Aliyu Adams, lauyan gwamnatin jiha. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bani daman yi wa wanda ake tuhuma da laifi tambayoyi.
Kotu ta baki dama, barista.
Kana da ƙwaƙƙwaran shaidu da zai iya kuɓutar da kai daga wannan zargi da ake yi maka?
Mata ta ce shaida. Mata ta ce shaida.
Wannan ya isa ya gamsar da kotu cewa Sharifa ta ga lokacin da Anwar Ya kashe mata mahaifiya. Hakan ya sa ita ma ya bita ya kashe ta don kada ta tona mishi asiri.
In life, we're bound to dance to the mysterious tune of nature. As everything is determined, the beginning as well as the end, by forces over which we have no control. Mata ta ce Shaida.
Sharifa ita ce kaɗai shaidarta don ya san ya kashe ta. Da wannan nake kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yankewa Anwar hukunci domin zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Nia Enterprise bounces back with a show super hit. Mata ta ce Shaida.
Bai tabbatar da cewa Anwar ne ya kashe ɗaya daga cikin mutum biyu da ake zargin sa ba.
Ina da jaya mai shari'a. Ya kamata lauyan wanda ake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu lauyan gwamnati.
Ya mai shari'a.
A deadly attack was carefully carried out. Mata ta ce Shaida.
Ta yaya za ka shiga kotu kai da uwata tana faɗi kana ƙaryata ta? Ya zama dole ka janye wannan kes ɗin da kake yi da mahaifiyata a cikin kotu.
Da ni da mahaifiyarki, wa kika fi iko da shi ki gaya masa ya janye?
Haka ka faɗa?
Haka na faɗa kuma haka kika ji. Wallahi ba zan janye ba.
Mu zuba mu gani.
The aftermath was a cold-blooded murder, and all accusing fingers are pointed at a particular direction.
Hakan ya sa na fara zargin ko wata manufa ka zo da shi a kaina.
Ba ma manufa nake da shi ba. Manufofi. Ki shiga taitayinki. Idan ba haka ba wallahi ranki zai ɓaci cikin na gaya miki.
Gaskiya Alhaji, bai kamata kana goyon bayan abin da zai raba kan 'ya'yanka ba.
Connected to everything, and everyone thinks he's responsible for everything. His destiny is bound with the destiny of his missing wife. He must either learn to carry the universe or be crushed by it.
Ya daɗa fito mana da Anwar fili, mutumin kirki ne, mutum ne mai son kyauta, ko mutum ne mai son ya ga ya auri mace mai addini.
Ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu bishimal fa inna shaytana ya'kulu bishimal.
Anwar yana da wata manufa. Ganin yadda iyayen Sharifa da Sharifa suka tsorata da shi, amma sai da ya yi amfani da kuɗi da hikinkimu ya yaudare su aka ɗaura auren ba don ransu na so ba.
Ya za a yi daga ganin mutum rana ɗaya ji domin wannan uban kayan sai ka ce kayan lefe?
Ko ni hankali na bai kwanta da wannan yaron ba.
Haka ɓangaren mahaifinsa bai goyi baya ba.
Shashashan banza, shashashan wofi. Ka je ka sake tunani, ka ji na gaya maka. Ka ɗauke ni ka kai ni wani kango ka ce za ka auri 'yar gidan.
Executive producers Ansari Abdul Qadir and Abbas Abdullahi Maidala. Mata ta ce Shaida.
Kai baka san rayuwar duniya cike take da madauka fansa ba?
Producers Alhaji Sheshe and Abdulaziz Dan Small. Story and screenplay Awal M Sarki. Mata ta ce Shaida.
Ni a guri na abin alfahari ne in tsaya a gaban kotu da babban barista kamar da barista Sa'ad.
Assistant Director Murtala Balala.
Zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Wannan shi ne abin da ya faru.
Directed by Ali Gumzak Sak. Mata ta ce Shaida.
Ke yarinya taka rawar sama da kin ga dama taka rawar ƙasa.
Kin fara hauka ne?
Ras nake! Na ce maka ras nake! Amma ka san dai daduro ba ƙarya ba ne ba ko?
Ki haƙuri. Akwai babban dalilin da yasa ba zan sanar da ke damuwar da nake ciki a yanzu ba.
Lokaci yayi da zan zama magajiya a gidan nan.
Sadiya?
Mai Gwanjo Film Production made an incredible debut with a big hit. Fasalu.
Kun cuce ni. Kun cuce ni da kuka haɗa ni da wannan.
Kai.
Yanzu Maryam za ta dawo ba daɗewa za ta yi ba, kuma idan ka ganta za ta yi maka domin yarinya ce ɗanya. Shagab!
Wannan wani irin rikitaccen al'amari ne haka. Matar aure?
Ka zo ɗakin babu giya.
Ke kin ji? Amma me za ki yi da kika ce yafi wannan muhimmanci? Wai ku faru kun ne zan yi ku dole dole annabi.
Fasalu.
Ina cikin damuwa ba zan zama cikin damuwa ba a matsayina na matarka ba za ka gaya mu abin da yake damun ka ba.
Strong affinity and unity in totality, and now separated by destiny. Fasalu.
Fasalu ku tambayi masana. Ba za ku ɓace ba dukkan lamari. Ɗakin so na buɗe ƙofa ki shige ba zan hana miki ba. Ɗakin so idan ka buɗe ƙofar tilas ne in shiga.
After fate crosses their paths, but life will never ever be the same again. Fasalu.
Wuya a tafa, a tafa ake ƙirga kuɗi a buhu.
Bacci ne ɗauke na ake ado kakan shege. Ina jin kamar ba Faruku na ba ne.
Fasalu.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yawancin mazajen da suke cutar da matayensu za su tashi da shayayyen barin jiki.
Lallai lallai sai kin san abin da na tabbatar miki da cewa bai shafe ki ba.
Fasalu, most precious and adorable treasure, and only a real and true friend can darken his life to light up the life of his friend. Fasalu.
Cheers to new life.
Turns topsy-turvy as tension, perplexity, and confusion strikes. What's the answer? Fasalu, Sadiq Sani Sadiq, Yusuf M. Lawal, Mariam Booth, Umma Shehu, Isa Adam, Rabiu Rikadawa, and Hawa Waraka. Fasalu, producer Abubakar Bashir Maishadda, director Sadiq N. Mafia.
Ni ba fasiki ba ne.
Wanda na sani mai muhimmanci zan ilmantar da shi akai.
Nana Habiba, coming soon.
A aiwatar da komai yanda ya dace. Wannan shine magana.
Nana Habiba, coming soon. Nana Habiba, coming soon.
Ranka da kai haƙuri, ba laifi na ba ne.
Menene wannan? Wane abu ne wannan?
Nana Habiba, an official presentation from the outfit Maash Enterprises. Nana Habiba in a serious dilemma. She's in deep shit, no survival chance and no expectation for tomorrow. Nana Habiba, chosen for destruction and marked for death.
Allah ya isa Bashir.
Voice over General PM, an official trailer, AMS Mina.
Suwaye gidan nan? Duk wanda yake shi gidan nan kare motsa ya fito.
Who to trust, who to believe in, who to confide in. Finding the perfect person is elusive in the extreme because who wants you death may be hanging right beside you, chilling with you. Nana Habiba explains more.
To ka ji tsoron Allah, ka tuna da kushewa, ka tuna da azabar Allah ba a ɗagewa. Ka ta mutunci na ka zamo karewa, in kwa ka ki gaji to ni ba zan ma uzuri ba.
Nana Habiba, executive producer Shehu Sharif, co-producer Saleh Yaro, producer Nasiru Danhajiya, story and screenplay, the award-winning writer Yakub M. Kumo, and directed by Sunusi Oscar 442. Nana Habiba, coming soon.